Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Saifu ya dube ta. Ɗazu na zo na samu Baba bai fita ba, na mishi bayani akan ina son Asiya kuma da gaske nake yi. Shi ne ya ce mun babu wata damuwa, idan har mun daidaita da ke to ba komai, sai a tsaida magana ta gaskiya. Ledar da ke gefen shi ya ɗauko ya buɗe. Wannan waya ce da na yi alkawari zan siyo maki. Na samu Baba da maganar, ya ce ba za ki riƙe waya ba har sai Galadima ya zo an tsaida magana. Domin baya son ya ta kashe miki kuɗi a zo aure bai yiwu ba. Shi ne na ce mishi ba komai, da zarar na koma zan sanar da shi sai a san abin yi. Kallon Saifu Asiya ta yi, haba Saifu, ai ba mu yi haka da kai ba. Ce ma ne sai na gama karatu, sai maka dai sai na gama karatu a tsaida magana. Gaskiya ni kan ba zan yi aure ban gama makaranta ba. Kuma idan ban da kai meye na wani faɗawa Baba za ka bani waya? Ai da ka bani abuna na san yadda zan yi da ita. Yanzu ko da ka je gida kar ka sanarwa Galadima wannan zancen. Kawai ka share. Ai ka ga yanzu muna aji 5, saura shekara ɗaya ne fa za mu gama. Abokin Saifu ne ya ɗago ido ya kalle ta da mamaki. Haba amarya, ke da na ɗauka za ki fi shi farin ciki da jin wannan zance sai kuma ki kawo wata magana. Ai tambayar aure ba shi yake nufin aure ba. Kawai a tsaida magana ce ya zama akwai alƙawari a tsakani. Kuma Baba gaskiya ya faɗi, zamani ya lalace, ba kowa ne zai so ni a nemi ɗiyar shi ba alheri ba. Kin ga ta wannan hanyar za a tabbatar da gaskiyar abokina. Haka ne Ibrahim, ni ma dai shi ne na gani. Asiya, kin san dai ina son ki, ina ƙaunar ki ko? Kuma soyayya ta gaskiya shine aure. Kamar yadda Ibrahim ya faɗa miki, ba wai hakan yana nufin idan Galadima ya zo gidan nan aure zai a ɗaura ba. Kawai tambayar izini ce, ya zama an san da magana ta. Kuma hakan shi zai ba da dama na zuwa gidanku koyaushe, sannan na saya miki komai ba tare da ana shakku a kaina ba. Haka ne Saifu, ni ma ba wai na ƙi taka ba ce, amma ai ba haka muka yi da kai ba. Amma na ji, ni da kaina zan samu Baba a bar magana sai na shiga aji 6. Ai kamar zai fi. Asiya kenan. Shikenan ba komai tunda kin ce haka, amma ba wai na so hakan ba ne. Balki ce ta shigo ɗauke da leda a hannunta. Gashi Adda. Karɓa na yi na buɗe ledar na ajiye musu. Ibrahim abokin Saifu ne ya tsaida ta. Tsaya mana ƙanwar mu. Hannu ya sa cikin aljihu ya zaro 2000 ya miƙa mata. Godiya ta yi ta karɓa ta shiga gida. Kallon Ibrahim ne da wahala haka abokinmu. To an gode, Allah ya saka da kaina. Ba komai amarya, dama me amfanin kuɗi idan an samu, ai kashe su ne. Wayar Saifu ce ta yi ƙara, ɗauka ya sa a kunne. Har ɗaga mana alamar yana zuwa ya fita waje. Kallon Ibrahim ne, abokinmu kai ma ɗan Misau ɗin ne? Murmushi ya yi, a'a ni a Bauchi nake, ina unguwar Sarakuna. Saifu abokina ne tun a secondary school da ke boarding muka yi can Darazo. Ya samu jinkiri ne bayan mun gama bai samu ya je makaranta ta gaba ba. Shi yasa har muka zille mishi. Amma yanzu shi ma ya kusa kammalawa insha Allahu. Ayya, kai yanzu kana aiki kenan? Eh ina aiki, da ke mahaifina yana da kamfani, ni ne manaja a wajen. Zaro ido Asiya ta yi, eh lallai kai babban mutum ne. Dariya ya yi, ba wani babba amaryanmu. Yanzu dai ba wannan ba, ciro wayarta ta yi ta miƙa mishi, samin namba ɗinka. Ai yanzu an zama ɗaya, za a na gaisawa tunda kai abokin masoyi ne. Dariya ya danna mata lambar ɗin shi. Shikenan amarya ba komai, kin wuce haka ai. Tana karɓar wayar Saifu yana shigowa. Ku yi haƙuri Baba ne ya kira ni shi yasa na fita. Ba komai, cewar Asiya. Hira suka ci gaba da yi sai wajen ƙarfe 2:39 suka yi mata sallama da nufin gobe da rana za su shigo kafin Saifu ya wuce makaranta. Lambar Saifu ta karɓa ta loda cikin ƙaramar wayarta. Sai da ta ga ƙulewarsu kafin ta dawo gida. Kicin direct ta nufa ta ɗauki abinci domin yunwa ya dame ta. Ƙofar ɗakin su ta zauna ta sa hannu tana cin abincin. Balki ce ta fito daga ɗakin Umma ta miƙa mata 500. Gashi ki riƙe a kuɗin da suka bani. Ko kallon kuɗin bata yi ba ta ce ki riƙe abinki, ni ma zai bani gobe kafin ya koma. Shikenan ba komai. Ɗakin Umman ta shiga ta faɗi mata saƙon Asiya. Kankanar da aka kawo Balki ta zo ta ɗauka ta shigar da shi ɗakin Umma. Asiya na ji Umma ta ƙwala min Asiya na ji Umma ta ƙwala min kira. Hannu na tsame cikin abinci na wuce ɗakin ta. Kankana guda ta miƙa min, ga wannan naki ne ki sha kafin a raba sauran. Godiya na yi na ɗauka na fito waje. Abinci na ɗauka na kai kicin na rufe, ina fitowa na ga NEPA sun kawo wuta. Da sauri na shiga ɗaki na sa wayata a caji na ɗaura kayan wanki a kai. Babu yanda za ka fahimci akwai wani abu. Komawa ne ƙofar ɗaki na sa kankana ta a gaba ina sha ina jin daɗi. Ya Umar ne ya sallama ya shigo fuska babu annuri, na ce mishi sannu da dawowa. Yawwa, ya amsa tare da shigewa ɗaki.
Bai jima a ciki ba ya fito da wanki, gyara zama ne na cigaba da shan kankana ta ina wake. Balki ce ta fito daga ɗakin Umma hannunta ɗauke da kankana a tire, inda yake ta nufa. Ya Umar, in ji Umma, ga kankana ka sha. To Balki, waye ya kawo mana kankana kuma? Wallahi saurayin Adda ne wanda yake Misau ya kawo. Ayya, to an gode, ki kai mata ta ajiye min, ki ce yanzu ina ƙoshe, an jima zan karɓa da yamma. Shikenan, ba komai. Asiya tana gama shirin Islamiyya ta yi wayo Balki ta fice. Wayarta ta ɗauko ta kira Uzairu mai takalmi, ringin biyu ya ɗauka. Gimbiya Asiya, ya kike? Lafiya Uzairu, ka zo wajen kuwa? Gani ina kan mashin ina ƙarasowa. Oke, ni ma ina kan hanya. Kashe wayar ta yi ta sa cikin jakarta ta yi sauri. Kusan a tare suka isa da Uzairu, sai wani washe baki yake da wani jajjayen haƙoran shi. Gimbiya Asiya manyan mata, ya aka yi ne to? Lafiya ta ce da shi, ta sa hannu ta miƙa mishi ba ni ta miƙa mishi hannu. Ba ni saƙo masoyi, kina da gajen haƙuri, ai ya kamata a ce mun gaisa kafin na baki. Amma dai Uzairu, ka san lokacin makaranta ce yanzu. Haka ne Gimbiya, ya hannu ya sa cikin aljihu ya ciro kuɗi. Ungo ƙirga wannan. Hannu ta sa ta karɓa ta ƙirga, fuska kamar gonar auduga ta ɗago. Uzairu, ₦5,000 cif, kai amma na gode. Ba komai Asiya, kin wuce haka. In dai kina so na baki ₦20,000 ma zan baki. Kai haba dai Uzairu, 20,000 fa ka ambata, ta faɗa ta gami da zaro ido. Au kina kokonto ko? To wallahi zan baki wanda ya fi haka. Ni dai ina so yadda nake kyautata miki ke ma kina kyautata min. Ki bani kulawa kamar yadda nake baki, zaki ji daɗi Gimbiya. Ba komai Uzairu, insha Allahu in dai haka ne ka samu an yi an gama. Baki tambaye ni wani kulawa ba ne ba. Haba, na fahimta, kulawa mana na masoya musamman a waya. Haka ne, amma ba shi ba. Kamar yadda nake biyo ki hira, ke ma ya kamata a ce kin ware rana domin ni ki kai min ziyara. Kallon ban gane me kake nufi ba ta yi mishi. Ƙara faɗaɗa murmushin shi yayi da jajayen haƙoran shi da suka ƙara bayyana. Ƙwarai Gimbiya, kin san rayuwar yanzu cuɗe ni in cuɗe ka ne shine zama na amana. Haka ne Uzair, ni ma na fahimta, ba komai zan yi tunani masoyi. Yawa Gimbiya, kar dai ya wuce satin nan, amma za ki samu kuɗi za ki huta, zan saya miki babbar waya. Na sani Uzairu, ba ni da haufi da kai, yanzu bari in ƙarasa makaranta. Shikenan, ba wani ɗan guzuri da zaki bani ne? Kai dai ba na ce maka ba komai ba. Haka ne Asiya ta. Soke kuɗin ta yi a cikin jakarta, ta yi mishi sallama ta wuce zuwa makaranta. Wayarta ta duba ƙarfe 4:30. Inna lillahi, na shiga uku. Haka ta rinƙa doka sauri har ta iso ƙofar makaranta. Masu dukan latti har sun shiga aji, da sauri ta nufi ƙofar ajinsu. Malam Muhammad yana aji yana karatu. Asiya ta yi sallama. Hannu ya mata da ta fita waje. Cikin bin umarni ta koma ƙofar aji. Sai da ya gama abin da zai yi kafin ya juya gare ta. Ina kika makara sai yanzu kika zo? Malam, ka yi haƙuri, kai ne kaina ke ciwo, ban samu tashi da wuri ba. Ka gafarce ni don Allah. Allah ya sawaka. Kin ci sa'ar rashin lafiya ce ta katse ki. Ba komai, ki shiga amma ki ƙara kiyayewa ko? To shikenan, na gode sosai malam. Miƙewa ta yi ta kaɗa jikinta ta shiga aji. Waje ta nema ta zauna aka ci gaba da gudanar da karatu. Ko da aka tashi bata jira Balki ba, ta kama hanya ta wuce gida. Ya Umar yana kallon ta bai ce da ita komai ba. Tana isa gida ta cire uniform ta ɗauko sauran fruit ɗinta ta zauna tana sha suna hira da Umma. Ni kan Asiya, me yasa baki jira Balki ku dawo tare ba? Wallahi Umma, ni sauri nake, ita kuma da yaya Umar suke dawowa, tafiyar su ba sauri. Ba gashi yanzu kusan minti 10 da zama ta ba basu shigo ba. Umma tana shirin magana sai ya Umar suka yi sallama. Sannu da aiki Umma, barka da gida. Yau Umar, sannu, har kun dawo? Eh Umma, na biya na ɗauko miki autar ki ce a makaranta. Allah sarki, ka kyauta. Yanzu nake tambayar ku a gun Asiya sai na ji shigowar ku. Ayya kawai ya Umar ya ce ɗakin shi. Ko kallonsa ban yi ba, na ci gaba da shan kankana ta. Wayata na ji yana vibration. Fakon idon Umma na yi na shiga ɗaki. A hankali na ɗauki wayar na sa a kunne. Haba Buba, ka mance ina gida? Ka kira ni, me ya faru? Me kika ci ne? Me kike ci ne na baka na zuba? Ke ma kin san haka kawai ba zan kira ki a wannan lokaci ba sai da wani dalili. Dama na je Alƙalari da yamma, ina dawowa na ga kilishi na siya miki. To shine na kira ki ko akwai yanda za a yi ya same ki yanzu? To fa yanzu ka ɗan bani lokaci zan ƙara kiran ka, bana so Umma ta ji muna waya kuma tana waje tana aiki. To shikenan, sai na ji ki, na gode. Kashe wayar ta sa ta cikin filo, tana ƙoƙarin zama ta ji kiran sallar magariba. Fitowa ta ta ɗauki buta, yaya Umar yana hakince kan dutse. Alwala ta ta koma ɗaki za ta yi sallah, tana jin yana sallama wa Balki zai je sallah. Taɓa baki ta yi, Allah dai wadaran naka ya lalace. Tana idar da sallah ta fara tunanin me za ta ce wa Umma ta samu ta sulale ta fita ta karɓo kilishin nan kafin baba ya dawo. Waya ta ciro ta danna wa Buba flashin, take ya kira wayar. Ɗauka ta yi ta ƙara a kunne. Buba, ka san me za a yi? Maza ka zo ƙofar gidanmu yanzu ka aiko yaro da kilishin ka ce gashi a ba wa Asiya, in ji sarki.
Waye sai kuma Asiya? Kai ko Buba, idan mun haɗu zan yi maka bayani, yanzu a samu kilishin ya zo hannu. Don Allah ka hanzarta ka zo. Shikenan Asiya, bari in zo, dama ina bakin hanya. Kashe wayar ta yi ta zauna zugum tana tunani. Yanzu ba ta da burin da ya wuce ya za a Ibrahim ya so ta, domin ta gani daga gani za a ji daɗi a gun shi. Ga kuma maganar da wannan jakin ya faɗi mata. In banda Uzairu da hauka, ko yana tunanin bani da hankali ne? Ai ko iskanci za ka yi sai ka nemi ɗan gaye, amma ba gaja irin Uzairu ba. Allah ma ya tsare ni. Tana cikin tunani ta yi sallamar almajiri, da sauri ta fito. Waye ne? A waje ne aka aiko ni, wai ga wannan a bawa Asiya, in ji Saifu. Oke, ka ce na gode sosai ko? Ɗakin Umma ne, suna zaune da Balki suna hira. Miƙa mata na yi, Umma kin ji mai almajiri ya ce ko? Eh, na ji Asiya. Yawwa, to gashi ni ma ban buɗe na ga meye ba. Ajiye mata ta yi ta nemi waje ta zauna. Hannun Umma ta sa ta buɗe ledar. Asiya, kilishi ce ya sai miki. Amma gaskiya yaron nan akwai ƙoƙari, bari malam ya dawo ya gani. Umma, a maimakon mu ci abin mu sai an jira baba, yanzu yana zuwa zai tsaya wasu sharhi a kai. A'a Asiya, ko me za a ce dole ai ya sani. Kin ga ɗazu shi da kanshi ya tsare yaron yake mishi magana akan kuɗin da yake kashe miki a Misau yayi yawa. To kin ga ya zama dole in sanar da shi wannan alkhairin da ya miki. Shikenan Umma, zama na yi muka ci gaba da hira da su. Sai ƙarfe 8 baba ya shigo. Tabarma Umma ta shimfiɗa a waje domin zafin da ake koɗawa. Gaskiya Furere, in ba NEPA sun kawo wuta ba, bacci a ɗaki ba zai yiwu ba. Gaskiya ne malam, ni ina ga ruwa za mu samu da wuri domin zafin ta yi yawa. Kicin ta shiga ta ɗauko mishi tuwo ta jera akan tabarma. Sannu da ƙoƙari malama Furera, Allah ya miki albarka. Amin malam. Hira suke da Umma yana cin tuwo ya Umar ya shigo. Waje ya nema ya zauna a gefen baba. Kawu, ai na duba wajen hiranku ban ganka ba, ashe har ka dawo gida abinka. Eh Umar, ai zafi ce ta dawo da ni. Ji nake kamar ana zuba min wuta a jiki, musamman bayana inda mikin nan yake. Kuma ka san ciwon baya son zafi. Haka ne kawu, Allah dai ya sa su kawo wutar domin sun jima da ɗaukewa. Amin fa. Umma ce ta kwashe kayan abincin ta kai kicin, ɗakin ta shige ta ɗauko ledan kilishi ta miƙa baba. Malam, wannan saƙo ne yaron nan ya aiko wa Asiya ɗazu. Shine nace ba zan taɓa ba sai ka zo ka gani. Buɗewa baba yayi, to madalla, Allah ya saka. Ai na mishi magana nace ina son ya faɗi wa mahaifin shi ina son ganin shi, idan da gaske yake neman Asiya to a tsaida magana ta gaskiya. Dama ina so na zanta da Asiya, idan sun gama daidaitawa shikenan sai na yi ma waya Aminu magana sai su je can su same shi, ina ga kamar zai fi sauƙi. Haka ne malam, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin, ki bata aminta. Asiya, Umma ta kwana mata kira, miƙewa ta yi akan katifa ta fito. Dama duk abin da suke faɗi tana ji. Ungo, babanku ya ce a baki a barki. To Umma, ku ɗauka sai ku bani tawa. Asiya ta ji muryan baba. Waje ta nema ta zauna. Na'am baba, gani. Na san duk maganar da muke da mamanku kina sauraro na. To ina so in faɗa miki gaskiya. Kina son yaron nan ne ko kuma? Domin ba zan juri fita hira ba wani zance mai ƙarfi ba. Kuma dama na faɗa miki aure zan miki kina gama secondary, don haka ina sauraron ki. Shiru ta yi tana tunani. Gaskiya Allah ya gani ba son Saifu nake ba, amma kuma bana son na daina cin abin hannun shi. Yanzu ina faɗi wa baba cewa bana son shi, gobe yana zuwa zai faɗa mishi. Ɗan kuɗin da nake tunanin samu ba zai bani ba. Kuma ni har ga Allah Ibrahim abokin shi na ji kawai ina so, dan yana da duk abubuwan da nake buƙata. Matsalar shi ɗaya rashin moto da babban gida, amma a hankali na san zai samu. Amma shikenan zan ce ina son shi a hankali, idan na samu na rarumi abin da zan raruma sai na san yadda za a yi in ɓata al'amarin. Baba ne ya katse min tunani. Asiya, magana fa nake miki kin yi shiru. Gyara zama na yi. Baba, na amince ina son shi. Ɗago ido ya Umar ya kalle ta ya saukar da kai. To shikenan ba damuwa. Dama mun yi magana da shi, yanzu zan jira ne na ji daga gare su. Idan ya faɗi miki yaushe baban nashi zai zo sai ki faɗa min na sanarwa yaya Aminu. Kawai sai su same shi a can. Shikenan, tashi ki je, dama abin da zan tambaye ki kenan. Miƙewa ta za ta shige ɗaki Umma ta tsaida ta. Kilishin ta miƙo mata, ga naki wannan ki bawa Balki. Hannu ta sa ta karɓa ta shige ɗaki.
Jakarta ta ɗauko ta cire fefa ta zuba nata ciki ta ƙumshe. Kwanciya ta yi bisa katifa tana kan tunanin rayuwa. Yanzu ya zan yi na yi wa Uzairu wayo na samu na karɓi 20,000 ɗin nan. Idan ya so sai mu yi faɗa. Ikon Allah, wato shi ana zancen aure shi yana wata magana ta daban. Lallai Uzairu abin mamaki ne. Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Wace gari tana isa aji bayan su Mati ta iso, ta buɗe jakarta ta ɗauko musu kilishi. Bismillah fa, jiya ne wani saurayi na ya je Alƙaleri, shine ya siyo min na ci. Na ce sai na zo makaranta mu ci da ku. Hannu suka sa suna ci suna hira. Ko da aka tashi break, Mati kin cin komai ta yi wajen break. Kuɗi ta sake ba wa Asiya ko da abin da za ta saya. Cike da mamaki ta dubi su Mati. Ni kan ƙawata kashe kuɗinki tana yawa. Ya kuma kika ce kashe kuɗinki tana yawa kuma kika ce min duka naki ne. Ƙwarai kuwa Asiya, yanda kika ji na faɗa miki da gaske kuɗi na ne. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.